'Yan amana, ga labarai guda 10 da ke tashe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan rana ta 24 ga watan Mayu ta 2025. Farawa da bismillah, labari na farko. Rikici a Barca, Ansu Fati da labaran biki. Jaridar ABC ta buga wani rahoto mai zafi game da fati-fati da biki-biki da ake yi a gidan Ansu Fati. Wannan labarin ya kai kunnen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco, waɗanda suka tuntuɓi shugaban Barca a kan ƙoƙarin da suke na siyan Ansu Fati. Lamarin da ya fusata ƙungiyar Barcelona sosai matuƙa gaya. Yanzu dai ba a san a matakin da ake ciki ba, duba da da an amince ma zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Monaco. A labari na biyu, an gano mai leƙen asiri a cikin ƙungiyar Barcelona. Wani abu mai ban mamaki a cikin ɗakin canja kaya na Barcelona shine yadda aka gano wanda ke leƙen asiri tare da tona labarai yana kai wa 'yan jarida. Barcelona sun daɗe suna neman wannan mutum, yanzu dai an gano shi kuma an kasa gane wane ne. Wannan labari ya girgiza Barca sosai da kuma 'yan wasanta, ganin cewa wanda aka kama ɗin ba a zata shi ba ne. To ko wane ne wannan kuke gani? A labari na uku, dalilin da ya sa Jonathan Tah bai koma Barca ba, domin tun ɗan wasan ya amince zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ai dai kun san zancen na Jonathan Tah ya karaɗe kafafen sada labarai sosai cewar ya koma Bayern Munich. Amma abin mamaki, wasu majiyoyi sun ce sabunta kwangilar Araujo ne ya hana Jonathan Tah zuwa Barcelona. Wato saboda kwangilar da Araujo yake shirin sabuntawa, Barca ba ta buƙatar Jonathan Tah, hakan ya sa ya kasa komawa ƙungiyar ta Catalan. A labari na huɗu, Athletic Bilbao za ta yi wa Barca gaisuwar girmamawa a San Mames, kamar dai yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal ta yi wa Barcelona, ita ma Athletic Bilbao za ta biyo sahu wajen girmama Barcelona tare da yi musu layin nan da ake yi na 'yan wasa tare da yi musu tafi. Wannan labari ne mai ban mamaki kuma mai cike da daraja, domin Athletic Bilbao ta kasance abokiyar adawar Barcelona. Kuma Bilbao za ta yi wa Barcelona wannan guard of honor ne a filin wasansu na San Mames domin girmamawa akan nasarar lashe La Liga da suka yi. Majiyoyi daga cikin ɗakin canja kaya na Basque sun bayyana wannan a matsayin kyakkyawar girmamawa ga zakarin La Liga. Wannan zai zama tarihi idan hakan ta kasance. A labari na biyar, lafiyar 'yan wasa da kuma hutunsu. Pau Cubarsi ba zai buga wasan Spain na Euro na 'yan ƙasa da shekaru 21 ba. Haka na nufin zai yi hutu. Labari ne mai muhimmanci game da lafiyar wannan ɗan wasa Pau Cubarsi, tunda aka tabbatar da cewa ba zai buga wannan wasa na Euro na 'yan ƙasa da shekaru 21 ba. Bayan gajiya mai yawa a kakar wasa tun daga gasar Olympics ta Paris, mai tsaron bayan zai ba da fifiko a wannan lokaci ga hutawa. Yanayin jikinsa ya ba da damuwa a ƙarshen kakar nan da ta wuce, har ma ya kamu da cutar hanji da ta sa ya rasa nauyi. Ƙungiyar na ganin yana buƙatar hutawa, kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta Spain ma ta gan shi a matsayin ɗan wasan tawagar babbar ƙungiya ne ba ƙaramar ƙungiya ba. Labari na shida, Kounde yana ci gaba da hutu da kuma samun murmurewa domin dawowa daga raunin da ya ji, inda aka tabbatar da cewa ba zai buga wasan Bilbao ba. Wannan labari mai ban takaici ga magoya baya ne gaskiya, domin kuwa masoya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barca suna matuƙar son Kounde, kuma Kounde har yanzu yana rauni. Wannan yasa bai yi horo ba a jiya, kuma ba zai buga wasan da Barca za ta buga da Bilbao na gobe Lahadi ba. Wannan babban rashi ne ga Barca a wasa mai muhimmanci duk da cewa an lashe La Liga. A labari na bakwai, Lamine Yamal zai haɗu da Neymar a Brazil. Wannan labari ne mai daɗi domin matashin ɗan wasan nan Lamine Yamal zai yi hutunsa a Brazil idan aka gama kakar wasa ta bana, inda ake sa ran zai haɗu da babban ɗan wasa Neymar wanda yake wa kallo a matsayin madubinsa tun yana yaro. Wannan zai zama babban ƙwarewa a gare shi, kuma zai ga abubuwa masu muhimmanci da ban sha'awa na rayuwar 'yan ƙwallo wanda ya kamata ya kasance da su a matsayin shi na mai ƙoƙarin ganin ya zama babban ɗan wasa. Labari na takwas, Barca tana sha'awar ɗaukan ɗan wasa Ellis Ben Sagir. Barca tana ci gaba da zawarcin wannan ɗan wasa a matsayinta na babbar ƙungiyar da ke neman sababbin 'yan wasa. A halin yanzu tana da sha'awar matashin ɗan wasa Ellis Ben Sagir, wanda ake tunanin zai taka leda yadda ya kamata duba da ƙwarewarsa da kuma iya kare kambunsa. Shin zai iya kasancewa a Camp Nou? Wannan lokaci ne kawai zai tabbatar. Rikice-rikicen magoya baya da tsokana shine labarinmu na tara, inda Luis Figo ya ƙara dawowa cikin wani sarari na adawa da magoya bayan Barcelona ke ci gaba da nuna masa. Wannan abu ne mai ban mamaki kuma mai ban dariya, domin magoya bayan Barca sun fara ihu da cewa "Maciyin amana, maciyin amana" ga Luis Figo yayin da ya shiga wani gidan cin abinci a Lisbon. Abin da ya fi bada mamaki shine yadda Figo ya mayar da martani ta hanyar riƙe mazakutarsa. Wannan ya faru ne a gabanin wasan ƙarshe na gasar zakarun mata a Lisbon, Domin kuwa in za ku iya tunawa, Figo ya tashi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne ya koma Real Madrid, tun daga nan magoya bayan Barcelona suka tsane shi. A labari na 10, Inigo Martinez ba zai kasance a cikin tawagar Spain ba don buga wasan Nation League. Wannan ɗan wasa mai hazaƙa wanda ya buga kakar wasa mai kyau da Barcelona, mutane na mai kallon cewa wani mutum ne wanda dole ma ya samu waje a Spain, sai dai har yanzu rahotanni na cewa mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spain Luis de la Fuente ba zai gayyace shi domin buga wasan Nation League na wasan kusa da na ƙarshe tsakanin Spain da France ba. 'Yan amana, shin kuna ganin Spain za ta rasa ɗan wasa mai kyau ne ko a'a shine zai rasa dama mai kyau domin kafa tarihi da ƙasarsa? Kuma sun yi daidai rashin gayyatarsa? Ku bayyana mana ra'ayin 'yan amana. Na gode, a huta lafiya.